Duk wani abin da ake so kuma kullum a cikin lalacewa yake a wannan gari. A irin wannan zamani ne ake cewa ana da buƙatar addu'a, domin 'yan dagaji sun karɓi sitiyari. 'Yan dagaji wanda ba su san hagunsu daga damarsu ba, Allah ya jarrabe mu da su. Muna addu'a Allah, wannan sitiyari da ya subuce, Allah ka daidaita maka.
Allah ya danka ma a hannunka.
Muna fatan za ku je ku ci gaba da haƙuri duk da yanayin da ake ciki. Yau a Kano, yau a Arewa, a Najeriya, Allah kaɗai ya san wanda zai kwana da yunwa yau. Kuma babu dalili banda dagaji shugabanci. Yau Allah kaɗai ya san waɗanda za a cutar da su a yanayi saboda rashin shugabanci. Amma alhamdulillahi, kowane gari ya waye, Bature ce minus one, an ɗauke kwana ɗaya. Ina zaton kamar yadda muke murna mu su tafi, su ma na jin sun fi mu murna su tafi masu hankali. Duk da cewar musamman mu a nan a Kano, wannan na Kano sai kai ta mamaki, sai kai ta mamaki. Domin idan ba dan rantsuwa ce wuya ce da abuna ba, ana son yi da sai rantse mahaukaci. Wani ya ɗauki mahaukaci sai wanda ya cire rigarsa da kamfansa ya ajiye. Ba su kaɗai ne mahaukata ba, giredi giredi. Duk mutumin da yake yin abin da yake cutar da al'umma, za ka yi sa shi a layin mahaukaci. Amma babban mahaukaci ma shine wanda yake cutar da kansa. Na taɓa gaya muku, inda sun sani 29 su ne 2019 da sun ba da mulki da sun zauna lafiya. Saboda kullum kwanan duniya sabon laifi ne, sababbin laifuka ne manya-manya, babu na kirki ko guda ɗaya. Kuma ba wai mutanen Kano kawai ba, ba wai 'yan Kwankwasiyya kawai ba, haddasu. Idan banda wanda Allah ya tsine wa albarka, wa zai je yanka masallaci idi ya sayar? A jihar Kano har Oneye mun yi. A jihar Kano har Shekaru mun yi. Mun yi gwamnoni iri-iri daga gurare iri-iri da kuma addini iri-iri. Amma kowa ya zo bai taɓa mana addini. Sai wanda yake ikirarin shi musulmi ne, shi ne yake yanka masallacin Juma'a. Yanzu Fage dai da wani zo nuna mu, wani nuna mu masallacin Fage. Zan na kwana da bakin ciki. Ba magana idi ai masallacin idi ma ne na ki ma bi ta hanyar an ce sun zaga, sun zaga, sun sake zagawa, ko sun zaga sau dubun dubun uwarsu. Ni ne nan Rabiu Kwankwaso zan bi a rubuce. Wannan wurin da duk inda suka je suka yanka mana ɗin nan, domin ba kuɗin ba kayan uwarsu ba ne. Kuma Allah ya ba mu shugabanni, Allah ya ba mu masu kuɗi maƙiya a gari, mayin ƙasa a gari. Da yawa daga cikin sun an bincika sai an ga hodar iblis suke sayarwa.
Da yawa daga cikinsu ba mamaki su samu haɗin kai da masu sata mutanen nan. Ƙiyayya kwa dama da yawa daga cikinsu tarihinta shine ƙiyayyen talakan jihar Kano. Wannan mutane ba su da mahalli a jihar Kano. Da su da danginsu magana ce ta lokaci. Kuma wannan yanzu sun sha giyan mulki. Shi gani yake ma fa ba zai bar mulki ba. Sai a tuna yanzu 2023 saura shekara ba iyaka. Su ba a tunaninsu duk da wannan laifin da suke yi, za su je su haɗa kai da INEC 2023, su haɗa kai da masu ɗamara, su haɗa kai da sauran shugabanni, a zo a sake mana inconclusive, sai mu ƙyale su. 2023 kalanta daban ce. Idan da wani abu da siyasa da 'yan siyasa suke cewa ko a mutu ko a rai, ita ce 2023. Ina sa rai mata, Allah ya kai mu lafiya, su tanajin majanyi, su tanajin taɓarya, su tanajin muciya. Wa'annan mutanen 'yan ƙalilan, ko dai su bari a yi dimokuraɗiyya a jihar Kano, ko kuma su da na sani. Wannan yunwa da wulakanci da talauci da rashin mutunci da suke mana, kayanmu da kayan iyayenmu da kakanninmu da sarautarmu da addininmu da al'adarmu da makarantunmu da asibitocinmu da suka sa a kasuwa suna sayarwa. Yau an wayi gari gidan gwamnati shine ma'aikatar ƙasa a jihar Kano. Kwamishina a can yake, gwamna a nan take, ma'aikatan. Waɗannan abubuwa ina gaya muku ne domin ku sake shiri. An sha mu mun warke a jihar Kano, an sha mu mun warke a Najeriya. Wa'anda da suke cewa su ba 'yan siyasa ba ne, saboda haka ba ruwansu, ina fata yanzu sun soma tunani. Mutane wa'anda suke ganin idan azzalumai da matsiyatan shugabanni sun shigo ƙasa su babu ruwansu, yanzu dai kowa ya gani. Duk ƙasar nan, ba ma Kano ko Arewa ba, ba wanda zai ce ba ruwansu da abin da ke faruwa. Kuma daɗin abin kuma an ce abin takaici shine kullum abin ba gyaruwa yake, kullum lalacewa yake, kuma su ba su ma gane ba, ma ba su sani ba. Yau masifar yau daban, ka ɗauka an gama masifa ta kai ƙololuwa, gobe sai ka ga sabuwa wacce take wacce ma ta zama wasan yara. Ko ba abin da yake wa da sai sa haraji. Rumfar da ake ba da naira 100,000 ya zanen ka mai da ta miliyan. Da yake ko a gidan uwarsu za a je a karɓo kuɗin. Duk waɗannan abubuwa ne waɗanda suke za mu zo kansu. Waɗannan mutanen, ku je ku rubuta, sai sun zo suna cewa ina ma da ban yi mulki ba. Domin hakkinmu kawai na 'yan ɗakin nan da muke zaune da yake kansu tun daga sama har ƙasa, ba zai ƙyale su zauna lafiya ba. Duk wanda yake zaton siyasa a zalunci ne, duk wanda yake zaton siyasa Tsari ne na a cutar da al'umma, to ya yi kuskure. Hakkinmu yana kansu suka mana mara mu saki mu yi ilimi. Yau wa yake zancen harkar ilimi? Yau wa yake zancen harkar asibiti? Yau wa yake yin zancen harkar noma ma? Waɗansu wuraren ba za ka fita ba ka je gona. Abubuwa sun zama abin da suka zama, sai a je a ci gaba da addu'a, a ci kuma gaba da ɗamara. Wannan mutanen, in Allah ya kai mu lokacin da ya dace, dama tsiraru ne, duka ɗaya za mu yi musu in Allah ya yarda. Kuma tunda yanzu mun riga mun gane wanda muke da tunanin za su yi mana adalci, wanda suke su ne ya kamata su yi adalci, mun ga su yi mana adalci. Lokacin ya zo za mu ba su amsa, za su samu amsa. Kuma muna fata su ma in Allah ya yarda wutar a hankali a hankali su ma za ta same su. Kuna gani dai masu matsanta mana a hankali a hankali. Ranar na karanta jarida, wannan babban ɗan iskan mai ɗamara da aka kawo mana yan inconclusive a nan, an kore shi daga aiki. An kore shi. Wanda ya zo ya rufe kwamishina, kwamishinan mai adalci. Ina gani na karanta, na ce alhamdulillah, dama na san za a yi haka. Bayan da za ka yi kai zalunci, kowaye kai, ka zaci kai kuma za a yi maka adalci. In Allah ya yarda, azzaluman ƙasar nan a hankali a hankali, wannan wuta da suka hura, wannan zalunci da suka yi, musamman zuwa da aka yi aka ɗora mana waɗannan mutanen marasa daraja a jihar Kano, na tabbata Allah ba zai ba su farin ciki a zuciyarsu. Ba mu da mulki, amma muna da farin ciki. Ba mu da mulki, amma da mu ake yi. Ba mu da mulki, mu za mu je airport, mu za mu je kasuwa, mu za mu je asibiti, a ce ga masu daraja. Wannan ita ce darajar da muke nema. Mulki a siyasa wata rana ka yi, wata rana wani iyi daga ciki wanda za su yi ma har da maƙiyanka. Amma babban abu shine ya kasance darajar ka na nan, mutuncin ka na nan. Wanda kuma shine duk wani ɗan Kwankwasiyya da yake jihar nan da ƙasar nan gabaki ɗaya ya sai na cikin mutunci, yana cikin daraja. Saboda haka wannan ma ta ishe mu, kuma za mu ci gaba da yin abubuwan da ya kamata. A nan nake daɗa taya mu murna gabaki ɗaya, ko muke fatan sai mun sadu da ku a wajen taro gobe. Muna fatan dukkanin mutanenmu za ku ja musu kunne su taho cikin farin ciki da jin daɗi. A tafiyarmu kowa ɗan uwa ne, tafiyarmu kowa abokin tafiya ne. Muna fata Allah ya sa yadda muka yi ward lafiya, yanzu mun zo mun yi local government lafiya, Allah ya sa a yi state lafiya, mu tafi mu tafi har zuwa zone da za a yi nan gaba kaɗan, da kuma national convention na ƙasa da za mu sake fito da shugabanni wanda za su yi mana adalci a cikin jam'iyyar PDP. PDP! Salamu alaikum.